يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والصلاة والسلام على حبيب الأمة محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Da farko muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri domin amsa wannan gayyata ta walima. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske samu kaina a cikin wanda aka gayyata kuma na amsa wannan gayyata. Kuma sannan aka samu maudu'i wanda aka bani wanda yake alaƙa da shugaba da mabiyinsa, wanda ni da za a ce kashin farko an shawarce ni ma, da za mu ce ba shine maudu'in mu a yau ba. Wannan don fatan mu shine wannan sai an ci zaɓe, bayan an ci zaɓe kafin a yi rantsuwa, walimar da za a kira mu, to wannan walima ita fi cancanta da wannan maudu'i na wani yanzu. Saboda haka ina ba da haƙuri wanda suka bani wannan maudu'i, zan iya canja shi da wani maudu'in da nake ganin kamar ya fi dacewa da wannan. Na fata za mu. Alhamdulillah, kamar maudu'in, kamar mu ce zan ɗauke shi a matsayin ƙalubalen cin nasara da aka yi na wannan firamare da aka samu, abin da zai zo nan gaba. Gama me muka tunkara a matsayinku na matasa, wani yunkuri kuke yi na kun shiga lungu da saƙo domin a ga an ci nasarar ainihin zaɓen secondary tun da aka gama da firamare? Idan har na tsaya kan wannan gurbi, ina so in ba da shawarwari akalla guda ɗaya ko biyu a matsayin mahallin maudu'in da na ambata. Don mun sani cewa al'adar siyasa wani lokaci za ka samu a gaba na farko za a samu sai a kai, akwai ƙalubale a gaba na biyu. To mu ɗauka cewa duk performance da naka ta ɗan takarar yake da shi, da irin abin da yake da shi na ba da gudunmawa da sadaukarwa da komi, to ka ɗauka cewa sai da gudunmawanka ne zai ci zaɓe. Domin idan shiru ka zo kai koma ka haɗe hannun kana ganin kawai ayyukan da ya kawai ya wadatar, wataƙila ba za su samu da ke fata ba. Ina fata matan su suka wannan da suna fahimta na. Saboda haka mu jajirce akan jajirce wanda aka samu a baya, shine zai sa a samu wannan nasara. Kuma kamar watakila yadda aka ambata, wannan kujera ce ta local government guda biyu. Akwai wannan local government din, akwai takwaran wanda muke zaune tare da su. To lallai babban ƙalubalen shine ciki da wajen gari da kuma sassanin da suka shafi sassan sauran wata local government din. Mu ga cewa an wayar da kan mutane, an tunatar da su, an jawo hankalinsu da tunani akan abin da ya kamata a yi, wanda insha Allah da zarar an samu wannan za a samu nasara cikin sauƙi. Ku yi haƙuri na canza muku maudu'i. In har mun yi wannan tsarin, to insha Allah zai samar da abin da ake fata. Alhamdulillah, lalle ya tabbata ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk mutumin da ya samu ni'ima daga cikin ni'imomi, to yau Allah ta'ala godiya. Wannan yana daga cikin godiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta mu, ko ya ni'imta wanda muke taya shi murna ko wanda muka taru domin sa na samun nasara a kashi na farko. Wannan ba dabararsa ba ne, ba wayansa ba ne, wannan kaddara ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma kaddara ce wacce take mai kyau. Wanda dama a kan rayuwar mu kaddara mai kyau kuma da ko wannan kaddara ce wacce take mai kyau. Sannan kuma mu iya fahimtar cewa shi tsarin rayuwa gaba ɗaya tana nan a cikin addinin Musulunci, da shugabanci da aka sai shugabanci, duk abin da ka sani Musulunci ya magana a kansa. Domin addinin Musulunci shine addini ɗaya tilo wanda ya bi ka har bayan gida, ya koya maka yadda za ka tsuguna, ya koya maka yadda za ka biya buƙata, ya koya yadda ka tsaftace jikinka. Bai bar ka ba a akwashin cin abincinka ba, sai da Musulunci ya zo ya koya maka. Saboda haka shi tun da akwai wannan, to babu wata gaba ta gefe daban wanda babu ita cikin addinin Musulunci. A matsayina na ɗan da'awa, na tuna wani abu har ta kai gurbin da muke fata ta kai.
Domin kuwa fatan da muke shine kamar da a kira mu walima na yanzu na cin firamare, a sake kiran mu walima kuma na cin sakandare. Muna fata bayan sakandare ma a tafi har jami'a insha Allah. Saboda haka ina takaita kalmomi na a wannan wuri da fatan alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya zanna da wannan ƙasa ta mu lafiya. 'Yan siyasunmu ba na wannan ƙwaryar garin Darazo kawai ba, ba da jihar Bauchi kawai ba, na ƙasa baki ɗaya, Allah ya daidaita al'amuran shugabanninmu, saboda idan shugabanni suka daidaitu, za su zaɓa muku nagartaccen. Sannan in an zaɓi nagartacce kuma, zuwa za su daɗi mu. Shi yasa a musulunci kullum ba a so ka aibanta shugaba kuka zage shi, saboda ka tsine masa, tsinuwa ta kama shi, ya samu mulki, me zai faru? Za ka dandaku kenan. Madadin a ce fa damdama alaihim, sai kuma ya dawo kan wanda ya wannan addu'a. Da fatan Allah maɗaukakin mai jagorar da ba.